Kuna da labarin abin da ke faruwa a jihar Kano a halin yanzu kuwa? Har ta kai ta kawo a halin yanzu an dakatar da buɗe wannan babban masallacin da Alhaji Aliko ya buɗe. Wanda ba sani ba, a kai wannan masallaci ake kai ruwa rana allegedly. Kuma kusan za a ce za a maimaita abin da ya faru a Masjidin Sahaba na Kwandila. Domin wannan masallacin da kuke gani yana nan a kusa da ginin Hisba ta Kano. Kuma wa yake jagorancin hukumar Hisba? Malamin mu Sheikh Malam Amin Daurawa. Na farko dai Alhaji Aliko, wanda ku sani ba wai Dangote ba, shine ya gina wannan tambatsetsen masallaci. Kuma kafin a fara gina wannan masallaci fa, Alhaji Aliko ya zauna da Malam Amin Daurawa, wato shugabannin hukumar Hisba, ya tattauna da su allegedly. A yayin da ya tabbatar musu da cewa fa idan an kammala wannan masallaci fa za a danka shi a wajen su ne. To ga an gama wannan masallaci za a danka shi fa, ko sai aka canja wanda za a danka wannan masallacin a hannun su allegedly. A nan saboda takarda za ku gani fa daga commissioner, kun gani, Kano State Police Commissioner, gashi nan Ministry of Religious Affairs, kun gani aka yi sanin ɗinta fa aka ce umarnin dakatar da buɗe masallaci. Kuma a can ɗin takardar za ku ga an rubuta 30th of September 2025. Sunan gidan rediyon da suka rawaito wannan labarin shine Lumana Radio da Premier Radio fa sun ce fa wai an danka masallacin zuwa ga Sheikh Umar Rijiyar Lemo ne fa, wanda Sheikh Malam Amin Daurawa ya je kai kara wajen Abba Gida Gida aka dakatar da buɗe wannan masallaci. Amma dai wannan takardar baki ɗaya babu inda aka faɗa, kawai dai an ce na farko an dakatar da buɗe wannan masallacin kamar da kuke gani. Kuma sannan bugu ƙari an umarci da cewa fa su hallara a gaban hukumar shari'a ta jihar Kano ranar 6 ga watan Oktoba ƙarfe 12. Wanda suka ce an dakatar da buɗe an buɗe wannan masallacin ne fa shine saboda sai an tantance duk wani masallaci a jihar Kano kafin a buɗe shi a bisa dokar da aka saka ta a 2003. Wanda gani aka yi signing ɗinta Malam Abbas Abubakar Daneji, aka sanar da Kano State Police Command, DSS na Kano, Ministry of Religious Affairs. Kuma hukumar shari'a na Kano ya ce wannan masallaci ya yi kusa da hukumar Hisba kuma kan ya saɓa wa doka. Wala taƙaice dai abin da na gaya muku dai allegedly, ku bani zuwa gobe insha Allah zan fito muku da duka abubuwan da ke faruwa tun daga A har Z. Har kullun naku Alhaji Abis ɗinku na gargajiya. Allah samu dace.